أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur don tafsirin Ƙur'ani, bisa ga horewa da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. A addu'o'i da muke dare da rana, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Abubuwa da muka kuskure a rayuwa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana, ya mana afuwa. Akwai 'yan tambayoyinku gaba gare ni. Yau shine darasi na 13 ga wata na Ramadana, hijira shekara ta 1437 insha Allah. Gabanin karanta tambayoyi din, akwai buƙata na addu'a zuwa ga 'yan uwa daga wurin ɗaya daga cikin shugabannin wannan masallaci mai albarka insha Allah, akan akwai ɗan uwanmu musulmi da aka yi kidnapping ɗinsa a hanyar Lokoja nan kusa. Ana neman 'yan uwa da su taimaka da addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya takaita masa wahala kuma Allah ya bayyana shi. Mu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga irin waɗannan fitintinu ɗin. Waɗanda suke yi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da su su daina. Idan ba za su gane ba kuma, Allah ya kare al'umma daga sharrin su, ya mai da sharrin a kansu. Sai mu taimaka da addu'a, musamman lokacin buɗe baki da ake karɓan addu'a, mu dage mu taimaka da addu'a. Mu yi addu'a da Alhayyu Alqayyum, sunayen Allah ne al'azam, wanda aka roƙe shi da su insha Allah ta'ala Allah zai amsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bayyana da wannan ɗan uwan namu. Na biyu, akwai wani ɗan uwa shi ma daga cikin masu da'awa da ke cikin halin jarrabawa na shekaru da yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya takaita masa wahala a halin da yake ciki. Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da shi, waɗanda suka kulla masharri Allah ya mayar a kansu. Tunatarwa na gaba da aka rubuta shine tunatarwa kan addu'a wa shugaban ƙasa. Muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya. Ana fatan Allah subhanahu wataala ya dawo da shi zuwa wasu 'yan takaitattun kwanaki ɗaya ko abin da ya kama da haka. Allah subhanahu wataala ya dawo da shi lafiya. Amanar da Allah ya ɗora masa na al'umma, Allah ya bashi ikon sauke wannan nauyi ɗin. Allah ya bashi ikon yin adalci da kuma riƙon amana a cikin shugabanci ɗin. Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya. Sannan takardar ta ce kuma and all of us, wato dukkan mu, mu ma bukatunmu na alkhairi Allah ya biya. Ya Allah, mu ma duk abin da ya dame mu ka magance mana, abin da muke nema na alheri Allah ka ba mu, dukkan sharri Allah subhanahu wataala ka tunkuɗe mana shi. To sai tambayoyi. Tambaya na farko, Allah ya saka wa malam da alkhairi kuma Allah ya kyautata makomarsa da kuma makomar mu baki ɗaya. Ga tambayoyi na malam.
Wasu tambayoyin ba su da cikakken ma'ana, sai a yi haƙuri. Wasu kuma suna da ma'ana amma ba sa shiga hannuna, ko su yi yawa ba a samu ikon amsawa ba. Tambaya ya akan malam, idan a bayyana tsiraici da 'yan mata ke yi haramun ne? To lalle ya dace a yi faɗakarwa akan 'yan mata da matan aure da suke saka kaya wanda yake matsa jikinsu, ana ganin surar jikinsu. Bil hakika ba ko kokonto, ai kowane musulmi ya san bayyana tsiraici haramun ne, a musamman ga matan da shekarun balaga ya kai gare su ko matan aure. Wannan matsala ce da babu ma kace na ce a kanta. Akwai hadisi riwaya na Muslim rahmatullahi alai da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa sinfani min ahalin nar lam arahuma. A magana mafi inganci, duk da ya ce ba su jin kanshin aljanna, a Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah cikin Majmu'ul Fatawa tasa juz'i na 6 shafi na 356 ya ce musulmai ne, sai dai don a girmama azabarsu ne sai aka ce ba za ma su ji kanshin aljanna ba, amma suna nan a musulmai. Rashin sanya hijabi kaba'irin zunubi ne, zunubi ne mai girma ga mace da ta balaga ko wacce take da aure. Amma duk da haka ba a cewa ta fita a musulunci. Abin da zai iya kaiwa ga fitar da mutum a musulunci shine idan ta halattar da haram ko kuma ta haramtar da halal. Halattar da haram, abin da Allah ya ce halal ne mutum ya ce haram ne, ko Allah ya ce haram ne mutum ya ce halal ne, to wannan shi yake iya kai mutum ga fita a musulunci. Ni da ku Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga fita a musulunci. Akwai abin takaici, wani lokaci matan sukan sa hijabin, amma hijabin sai ga kaman izgili suke wa shari'a. Sai ka ga an yi hijabin a ɗan nan yake, a ɗan ƙirji haka, sai a saka shi yadda ka san kaman gaye wanda ko inyamurai suna iya saka wannan in sun samu wuri. To sai ka gan shi babu yadda yake, wai sai a ce hijabi ne. Wannan gaskiya ya fi kama da yin isgili ga shari'a. Saboda Nana Aisha radiyallahu anha ta ga wata mace da irin wannan, kamar yadda hadisi ya zo cikin Musannaf na Ibnu Abi Shayba rahimahullah, sai ta kama ta ce Allah wadan irin wannan kayan naki, Allah yana fushi da shi. Saboda kenan wani isgili ne ga shari'a a sanya hijabin, amma daga ka gan shi kaga bai kama da hijabi ba, shi kansa an sa shi don ai ado ne. Sai a yi shi ba dan kwali ba, ba hijabi ba, ya fi dan kwali tsawo amma ba hijabi ba, bai ma rufe ƙirjin mace gaba ɗaya. To wannan sai kaga gaba ɗaya manufar sanya hijabi bai tabbata ba. A idan muka duba littafin Hijabul Mar'atul Muslima na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, muhimmin littafi ne, shafi na 54 zuwa na 67, ya kira sharuɗa guda bakwai da dukkan hijabi na shari'a sai ya cika gabanin a ce mar hijabi. Wanda bai cika waɗannan guda bakwai bai ce sunansa ba hijabi ba, sai a nema mar suna. Amma dai a wurin shari'a, shari'ar musulunci ba hijabi ba ne. Ya ce na farko shine hijabin ya zama ya rufe jikin mace wurin da ake buƙata ya rufe, ya zama jikinta ya rufu da shi. Hijabin da ya tsaya a kan ƙirji ya rufe jiki gaba ɗaya. Sannan na biyu, ya zama hijabin shi da kansa ba ado ba ne a ƙashin kansa. So da haka hijabi a ɗinka shi a je a masa ado da leshi kala-kala da wani abubuwa da zaka ga kamar stones da ake ado kamar marbles a jikinsa, wannan bai zama hijabi ba. Ka'ida rufe jiki yake so yayi ayi, to sai aka sa ado a jikinsa da ya zama shi kansa adon na jan hankali. Shi kuma hijabi an sa ne don kada mutane su kalle ki, a ɗauke kai daga gare ki. To sai kika masa ado, adon kuma sai ya zama dalilin a yi kallon. To shikenan, the aim has been defeated kenan. Manufar sanya hijabin gabaki ɗaya ya zama an gusar da shi kenan. Na uku kuma sharaɗi ya zama yana da kauri, ya zama isa thick haka da idan aka riƙe za a ji yana da kauri, ba wai a samu yadi da yake kaman wani shaking material da yake iya nuna jiki ba. Akwai wanda suke cewa wai see me through ne ko menene, ko see through ko wani abin da ya kama da haka. Wato ta saka amma dai gashi ado ne, amma dukkan suran jikinta bai canja ba, komai a fili yake. To wannan idan an yi shi ba hijabi ba ne. Sharaɗin hijabi ya zama yana da kauri. Na huɗu, kada ya zama tight, kada ya zama ya matsa jikinta, ya zama wajen ɗinka shi akwai yalwa a jiki. Kada a ɗinke shi ya zama kamar irin kaya da suke skin material wanda zai zama kamar ya ɗame jiki a jikin fata, ba a so. Ana so a yi shi ya zama yana da yalwa. Na biyar kuma, a tabbatar a jikinsa babu turare. Kada a sa hijabi kuma za a je anguwa sai a sa turare. In dai kika sa wa hijabi turare, to ya zama a gida ne, ba na fita anguwa ba ne. Amma in dai za a fita anguwa, to sharaɗi ne kada ya zama babu turare a jikinsa. Sai na shida kuma, kada ya kama da kayan maza, kada ya zama da turare a jikinsa, kada ya zama an sa turare za a je anguwa. Shari'a ta hana matar aure da sa turare za ta je anguwa, sai dai in ke da mijinki ne a mota, Kuma ba za ku rabu ba. Sannan daga inda za ku fita gidanku ne, inda za ku je gidanku ne. To wannan tsakani malamai suka ce ana sauƙi, amma ko a nan barinsa shi fi dacewa. Sai na shida kuma daga cikin sharuɗa, ya zama ba kayan maza ba ne. Dukkan yadin da ya zama ya keɓanta da yadin maza ne kaɗai, to bai halatta ɗinka hijabi da shi ba, kamar yadda bai halatta namiji ya saka yadin da ya keɓanta da mata. So akwai kuma yadi da ake tarayya maza da mata, kamar yadin shadda, maza da mata na iya sawa, wannan babu damuwa misali. Amma yadin da aka ce na maza ne, to bai halatta kuma a ɗinka hijabi tare da shi ba, dole a bar shi kawai ga na mazan ne. Sai na bakwai, ya zama shi hijabin bai kama da koyi da kayan kafirai ba, at-tashabbu bil kuffar. Ya zama tun daga komai nasa, in akwai yadi da yake banta da kafirai, kada a dinka. In ya zama akwai yanayin sa kaya da yake banta da kafirai, kada a yi. Idan ya zama akwai launin kala da yake na kafirai ne, to ba a so a yi koyi da shi. So waɗannan sharuɗa guda bakwai sai sun cika shine zai zama mace ta saka hijabi. Wanda bai cika wannan guda shida ba, malamai suka ce ko da ta yi da'awar sanya hijabi, ba ta sanya hijabi ba. Wajibi ne iyaye su saka ido akan 'ya'ya da suke kaiwa makaranta. Dukkan makaranta da za ka kai ɗanka ko 'yarka a ce hijabi haramun ne, bai yi ma'ana musulmi ya kai 'yarsa wannan wurin ba. Ka kai 'yarka makaranta a ce da sanya hijabi da shari'a ta wajabta, wanda yake hana shiga aljanna, kuma a ce haramun ne a makarantar, gaskiya a duba. Kuma abin takaici, wasu makarantun da ake cewa haramun ne na fa musulmai ne. Musulmi ne ya gina makarantar, amma dokar a makarantar shine abi manzon Allah haramun ne. Annabi ya ce a sa, eh, to mu mun ce ba za a saka a nan ba. Don Allah, wannan yayi kaji abin bai tada hankalinka ba? Shi annabi ya yi umarni, kai kuma kana musulmi sai ka saka sharuɗan makarantar shine, eh, mun san annabin ya faɗa ma ba mu yadda ba. Sai ka kwatanta abin a hankalinka, yaya ka ji shi a ce musulmi ne ya yi wannan? In wanda ba musulmi bai yi dama ba za ka jahilce shi ba, kai ka kai kanka wajensa. Amma dan uwanka musulmi kuna haɗuwa a sallah, mai yiwa sunansa Muhammadu, ƙarshen daraja kenan ko ka zama sunan annabi daga cikin annabawan Allah, ko sunansa Ibrahim, sunan gaba ɗaya baban annabawa, ko sunansa Isa daga cikin ulul azmi minar rusul, amma ya ce a'a, mu ba za a yi wannan ɗin ba. Bil haƙiƙa waɗanda suke yin makarantu musulmai wajibi ne su kiyaye dokar Allah a makarantun da suke yi. Yan uwanmu da Allah ya ba su dama suka yi makarantu, musamman private schools, a yi iya ƙoƙari a ga duk abin da ya saba wa shari'a ba a yi. Rayuwar ba duniya ba ne, lahira ne. Nan mun zo na ɗan lokaci ne, za mu koma, kuma duk abin da muka shuka shi za mu girbe. Kuma idan ka bar wannan sunna ta sharri ɗin, ba a sanya hijabi, duk wacce ta amince tana son sa hijabi aka tilasta ta ajiye ta amince, zunubin fa yana kanka. Kuma ko ka je kabari nan shekara 100 in ba a sawa, zunubin a kanka yake. Don hadisi a Muslim ya ce, wa man sanna sunna sayyi'a fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyama. Duk wanda ya sunnantar da wata sunna mai muni da annabi bai karantar ba, ta kuma wanzu a bayan ƙasa, iya da zunubinta da zunubin duk wanda ya koyi da shi har gobe kiyama. So duk wanda ya zo makarantar ya ce mu dokar mu babu hijabi, ko da kai da kai makarantar kana ƙasa shekara 50, to za a baka zunubin saboda kai ka sunnanta wannan dokar. Shi yasa akwai hatsarin mutum ya bar duniya ya gina wani sharri a cikin al'umma, akwai hatsari. Gare ya zama dokar makarantar ka shine a sa hijabi. Wannan shine dokar, duk wanda ta zo da sa mana hijabi. Saboda ai shi hijabi ba ma addini ba, bai fi kamala ba. Kuma wai rufe abu kan daraja ne ko wulakanci ne? Da Allah, da doya da gold, wanne fi daraja? Da saiwar doya da gold, zinare, wanne fi daraja? Zinare ya fi daraja. Idan ka zo sayan saiwar doya, ka taba ganin saiwar doya a cikin glasses an ajiye ta? A bakin hanya ake zubar da ita. In ka zo saya, kai mata ɗiban karan mahaukaciya, saboda tana da araha, za ka ganta tsirara, babu riga babu wando. Amma ita kuma zinare fa, ka taba ga an kasa zinare a bakin hanya? Za ka gan shi a cikin inda ake sai da shi a cikin auduga, an ɓoye, an sa gilashi an kulle. Me dan darajarsa. So abin da aka rufe shi yake da daraja, abin da aka bar shi tsirara kuma menene? Bai da daraja. Da wannan malamai ke cewa in dai wayewa ne bayyana tsiraici, to duk duniya babu wayayye kamar dabba, saboda saniya da rago da akuya da alade tsirara suke yawo. In dai wai wayewa ne tsiraici, to duk wayewanki baki kai akuya ba, don ita bata ma sa ko da dan pant ne a jikinta. In dai wayewa ne tsiraici, to har yanzu baki kai akuya ba. Wallahi in dai wayewa ne, ai har yanzu kenan wayewa masu bayyana tsiraici ba su kai dabbobi ba. Shi sa in kika saka dan gajeren wando wai kin waye, sai mu ce har yanzu da saura. Akuya ta fi ki, alade ta fi ki, su ko dan pant ba sa sawa.
So kaga waye wanda ya zama a wurin alade da akuya ake koyi, to Allah ya kare mu daga wannan wayewa. Amin wa iyyakum. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Malam, na yi wa mutane limanci na sallah kuma na manta ashe ba ni da alwala. Babbar magana. Wannan limamin limamai kenan. Akaramakallah. Babbar magana, liman ba alwala. A ka'idar shari'a, mutum bai sani ba a jikinsa babu tsarki, ko ya manta bai da tsarki, ko ya kwanta ya yi mafarki bai sani ba, sai ya zo ya yi limanci wa mutane. Bayan an ƙidar da sallah sai ya tuna fa shi bai da alwala. A ƙa'ida su mamun da ke bayansa, insha Allah sallah su ta yi 100%, amma shi tasa kuma sai an sake ta. Wannan shine maganar da Ibnu Qudama rahimahullah ka cikin Almughni, juz'i na farko, shafi 419. Ya faru da sahabban manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi da yawa. Usman bin Affan ya taɓa yin limanci, bai san cewa bai da cikakken tsarki ba, sai bayan an idar sai ya gane Sayyidina Usman, sai shi kadai ya rama sallansa, amma bai ce wa jama'a a yi sanarwa mamu kowa ya zai sake ba. Don haka waɗanda suka bi shi sallah babu wanda ya sake. A Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa ya taɓa yin limancin sallan asuba. Ashe gabanin ya tashi a bacci akwai mafarki da ya zubar da abin da ke sa a yi wanka, bai sani ba. Ya zo masallaci ya yi alwala, ya yi limanci, aka idar da sallah, yana koma gida kuma da ya duba jikinsa ya ga ya yi mafarki akwai abin da ya zuba a jikinsa wanda ya dace ya yi wanka. Sai ya yi wanka radiyallahu anhu, ya sake sallarsa, amma jama'ar da suka zo sallan azahar bai ce to ku sake ba. Da wannan yake bayyana in haka ya faru, bakinka alaikum, sai ka yi shiru, sai ka bar jama'a, insha Allah tasu ta yi, amma kai taka yanzu ita ce ke cikin matsala, sai ka yi gaggawa ka je ka ga yadda za ka sabunta. Haka Usman bin Affan radiyallahu anhu an tambaye shi akan cewa mutum ne yau mutane limancin sallah, bayan gari ya waye kuma sai ya ga cewa misali shi bayi da tsarki, yayi zai yi? Sai ya ce sai ya yi gaggawa ya je ya yi wanka ya zo ya sake sallarsa. Bayan ya ba da fatawar, shi ma sai abin ya faru gare shi, ya zo ya mutane limancin sallah, ya koma gida, gari ya waye, rana ta yi, sai ya fahimci a jikin kayansa a shi jiya ya yi mafarki bai sani ba. To Sayyidina Usman sai ya sake sallar shi kadai, amma bai ce wa jama'ar da suka bi shi sallah kowa ya je ya sake ba. An tambayi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu cewa me janaba yayi limanci bai sani ba, yayi zai yi? Sai ya ce shi ya zama wajibi akan sa yayi wanka ya sake sallah, amma kada ya umurci mamunsa da sake sallah. Haka Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, ya faru gare shi, shi ma yayi limanci da janaba a jikinsa, bayan an idar ya gane, sai ya sake sallah, amma bai umarci mutane da sake yin sallah ba. Wannan yasa aka tambayi kwamitin fatawa na duniya, Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, akan mutum ne liman ya zo mutane limanci amma ya manta da bai da alwala ko kuma bai san bai da alwala ba. A juz'i na 6 shafi na 266 suka kafa hujja da abin da ya faru da Sayyidina Umar, cewa tunda Umar shi kadai ya sake sallah bai ce su sake ba, shi ma liman sai ya sake, amma mamunsa ba sai sun sake sallah ba. So da idan haka ya faru gare ka, ba sai ka ɗauki microphone ka ce jama'a fa jiya liman ko da asuba ya muku sallah fa babu tsarki, a ba buƙatar kai wannan bayanin. Kawai kai yanzu sai ka je ka ji da kanka. Su kuma mamu insha Allah sallar su ta yi. Da wannan shari'a take nuna mana ba ko da yaushe ne ingancin sallan mamu ya dogara akan na liman ba. Akwai lokacin da liman zai yi sallah Allah bai karɓa ba, ma karɓi na mamu. Ana kuma iya karɓar na liman ba a karɓi na mamu ba. So kawai muna jeruwa a bayan liman ne, amma bai zama cewa idan yayi kwafsi da ba mu san da shi ba cewa wai sallarsa ta ɓaci ta mu ta ɓaci, a ba haka ba ne. Shi yasa asar ya ce yusalluna lakum fa in asabu falakum wa lahum fa in akhta'u falakum wa alaihim. Limaman ku suna muku sallah, in sun yi sun dace da ku da su kuna da lada, in kuma suka yi kuskure da ya ba da sallah, su sallar su ta lalace, amma ku ta ku ta yi. So shi yasa kar ka ɗauka wai kullun sharaɗin karɓan sallan ka sai an karɓi na limamin ka. Ana iya karɓan naka, nasa a barmar kayansa, kamar yadda kuma ana iya karɓan nasa a karɓan na mamunsa. Da mu da limamanmu da dukkan mamu, Allah ya sa a karɓi sallolinmu. A rama lokaci ya ja, sai mu tsaya a wurin. Za mu tashi akan aya ta 25 a cikin Suratul Baqara. A jiya mun kammala karatu akan ƙalubale da aka yi wa kafirai mushrikai, musamman Larabawa, akan in suna kokwanton ingancin Qur'ani su je su kawo littafin da ya kai Qur'ani, suka gagara, su kawo sura 10 suka gagara, su kawo sura ne suka gagara. Wannan ya nuna cewa Qur'ani ya ƙure su.
Babu wanda isa ya kawo littafin da ya kai Ƙur'ani, saboda su suka san Larabci amma sun gajiya. Don haka Ƙur'ani da wannan yake ya zama gagara badau, babu wanda isa ya kawo kwatankwacin Ƙur'ani. Idan akwai wanda yake ji zai iya, to Bahaushe ya ce ga fili ga doki, ko kuma ko da yake da fili da doki bai isa ba, sai dai ga fili ga doki ga mai doki, duka sai an samu ku, an samu fili, an samu doki, an samu mai doki, tukuna sai a yi sukuwa ko. To babu wanda zai iya kawo kwatankwacin Ƙur'ani, don Ƙur'ani ba maganar mutum ba ne, maganar Allah ne subhanahu wa ta'ala. To bayan wannan kuma za mu shiga labarin aljanna, Allah ya samu a ciki. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Wa bashirin ladina amanu, kai bushara ga wanda suka yi imani, wa amilus salihati, da ayyuka na ƙwarai, anna lahum, cewa lalle gare su, jannatin, akwai aljanna kala kala, tajri, wanda ke gudana, min tahtiha, ƙarƙashin ta, al-anhar, korama kala kala. Kullama, a koda yaushe, ruziqu, aka azurta su, minha, daga cikin wannan lambuna na aljanna din, min thamaratin, da ɗan itace, rizqan, na arziki, qalu, sai su ce hadha alladhi ruziqana min qabl, wannan shine irin arzikin da aka ba mu a dama. Wa utubihi mutashabiha, ana zuwa musu da shi kala kala da ke kama da junansa. Walahum fiha, suna da azwajun, abokanan aure, mutahhara, wanda suke tsarkakakku tun asalinsu. Wa hum, alhali su, fiha, a cikinta, khaliduna, za su dawwama dindindin. Allah ka samu aljanna. Duk ayar da ke ba da labarin aljanna akwai daɗin ji. Wa bashir, kayi bushara, wannan ya zama kaman fi'ilul amri ne, ana bushara, ana gaya wa annabi yayi bushara. Sannan khitabun lin nabi wa khitabun li ummatihi, ana ba wa annabi labari kuma ana ba al'ummarsa. Shine wato annabi kayi bushara ga wanda ya cika sharuɗan nan zai je aljanna, ko kuma kai mai tafsiri kayi bushara ga duk wanda ya cika sharuɗan nan zai je aljanna. Don haka kalman bushara shine abin da ake gaya maka ya sa ka ji daɗi. Kalmar fata ana ce mata bashira, wato fatar jiki haka. In an ce bushara shine abu labari mai faranta rai da ke sa fatar ka ta nuna, wanda daga an baka labari mai daɗi duk wanda ya ga fiskar ka ya san kana murmushi. To bushara shine labarin da ke faranta rai. Idan zaka ba mutum kamar an masa haihuwa, an masa wata kyauta, an biya mar kujeran hajji, an biya masa umura, an saya masa gida, an saya masa mota, an bashi admission, an bashi kaza, dukkan wani labari mai faranta rai a musulunci sunna ne ka yi ƙoƙarin wajen isar da shi zuwa ga ɗan uwanka musulmi. Mu riƙa kwaɗayin gaya wa 'yan uwanmu labarin da zai faranta musu rai in dai labarin ya tabbata. Amma in bai tabbata ba, kar mu riƙa dorar da jita-jita kuma. Shi yasa za mu ga Allah ya ta kawo bushara a Qur'ani: wa basharnahu bi ishaqa nabiyyan min as-salihin, wa basharnahu bi ghulamin halim, wa basharnahu bi ghulamin alimun. Duka bushara ne. Muka masa bushara da Ishaqa, annabi daga cikin manzanni, wato daga cikin annabawa. Muka masa bushara da ɗa wanda yake mai ilimi. Muka masa bushara da ɗa da yake mai haƙuri. Duka wannan shine bushara, a gaya maka labarin da zai faranta maka rai, labarin da zai sa ka ji daɗi. To saboda aljanna ai ba busharar da ya kai wannan. Shi yasa sahabbai mutane 10 da aka musu bushara da aljanna ake cewa al-ashara al-mubashsharuna bil janna. Mutane 10 da tun a duniya Allah ya duba zuciyarsu tana da tsarki, ya ce su 'yan aljanna ne. Don Allah akwai abin da a duniya ya kai wannan daɗi? Tun kana duniya baka ɗanɗanin mutuwa baka samu labarin da yake tabbas na yaƙini ne, babu kokonto a kansa akan cewa kai ɗan aljanna ne. Babu labarin da ya kai wannan daɗi. Amma sahabbai sun samu, irin Abubakar, irin Umar, irin Usman, irin Aliyu, Irin Abdurrahman bin Auf, irin Sa'id bin Zaid, irin Sa'ad bin Abi Waqqas, irin Abu Ubaida, irin su Talha bin Ubaidullah, irin su Az-Zubair bin Al-Awwam. Waɗannan sahabbai guda 10 a lokaci ɗaya fiyayyen halitta ɗaya bayan ɗaya gaya musu. In ya amsa sallama sai ya ce, kuma Allah ya ce a gaya maka kai ɗan aljanna ne. Da Allah, wani daɗi ya kai wannan, kana zaune a duniya ba ka ɗanɗani mutuwa ba, ka samu labarin cewa kai ɗan aljanna ne, kuma labarin da ba kokonto. Don a yanzu an faɗa ba za ka yadda ba. Yanzu kana zaune a ce ga labari daga BBC, alhamdulillah, Malam Muhammadu an gafarta masa, za ka yadda? Kai ma ka san yaudara ne. Saboda me? Saboda aljannar ba tasu ba ne. Ai ba a kyauta da abun wani. Shi yasa yanzu ba dama wani ya baka. Duk wanda ya baka aljanna sai ka ce taka ce. Dan daman ɗabi'a ka bani abin da ka mallaka. Sai ka ce abin da ya fi sauƙi, before ka ban aljanna, da Allah ba ni gidanka, saboda shine tabbas. Ai wanda zai baka aljanna ba zai gagara baka gidansa a duniya ba ko? To ban gidanka, ni na riƙe aljannan, ban gidan. Saboda me dalili? Sai ka je baka aljanna ka yi sakire shi kama iska. Saboda mutum bai ba da abin da bai mallaka ba. To aljanna ta Allah ne, shi kaɗai ke da iko ya bayar. Don haka wa bashirin ladina amanu, kai bushara ga wanda suka yi imani. Shine al-imani billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadr. Imani da Allah da manzanninsa da takaddunsa da mala'ikunsa da duk abin da Allah ya kaddara na alkhairi ko sharri, duk waɗanda ya shiga cikin imani. Wa amilu salihat, da suka yi ayyuka na ƙwarai. Kaga sharɗan biyu ne: imani da Allah na farko, yin ayyuka na ƙwarai. Shi yasa a ka'idar sunna imani kadai bai amfanarwa sai an yi aiki na ƙwarai. Kawai mutum ya zauna ce na yi imani da Allah, sallah fa ce ba yanzu ba, azumi fa ba yanzu ba, imanin yayi? Ya yaudari kansa. Dole imani sai an gwama shi da aiki na ƙwarai. Wato ka yi imani da Allah, to ka yi putting imani din a cikin aikinka, kowa ya ga akwai imanin. Don haka imani da aiki na ƙwarai shine anna lahum jannatin, suna sabon aljanna. Shi yasa duk abin da Allah yake yabo a Qur'ani imani ne da aiki na ƙwarai. Ya kira aljannan Firdausu ya ce innal ladhina amanu, ƙarshen Kahfi.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Sannan ma
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Wannan aya ke fassara wannan. Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihat, lalle ne wanda suka yi imani da aiki na ƙwarai, kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ko mutum bai jin larabci ya san akwai daɗi a wurin nan. Ka ji maganar kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Lalle aljannan firdausi ta zama masauki gare su, a nan ake tarban su aljannan firdausi. Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama a cikin ta dindindin, kuma la yabghuna anha hiwala, ba sa neman canji. A duniya kake neman canji, in ka zauna ka gaji ka ga anguwar Kubwa ta ishe ka, sai ka ce bari mu samu mu matso cikin gari, ko kuma bari na bar Lugbe na dawo waje kaza. Ai a duniya ana neman canji. Wani ma yana Maitama ko a Sokoro yana so ya bar anguwar ya koma wani wuri. Amma ita aljanna babu wanda za a ba wa shiga cike ce yana neman canji. Duk wanda aka ba an ce canji zai ce nan yayi, ba ma son fita. Saboda ba za ka so a canja ba, saboda ni'ima ta kai kololuwa. Amma a duniya duk ni'ima ana neman canjinta. Duk yadda kake jin anguwa ke da daraja, wani a lokacin yake so ya bata ce ta ishe shi. Amma ita aljanna Allah da kansa ya ce babu wanda za a yi wata yin canji ya yadda. In an ce za a ba yanzu za a maka transfer daga Firdausi zuwa wani, za ka ce mu nan din muke so yayi, ba canji a babu, saboda ita ce kololuwa. So da haka wanda suka yi imani da aiki na ƙwarai, don haka imani da aiki ake yabo. Duk inda Allah yake kiran daraja zai ce imani da aiki na ƙwarai. Akwai ayoyi da dama a Qur'ani, wannan misali ne. Allah ya ce anna lahum, lalle suna da jannatin. Asali jannatun suna ne na lambu, wato a ce lambu. Lambun da ake cewa jannatun shine lambun da ganyensa da 'ya'yan itatuwansa suka sa wanda yake sama da bishiyoyin baya iya kallon ƙasa. Idan kana sama gaba ɗaya bishiyoyin da ganyensu da 'ya'yansu sun sa daga saman lambun ba za ka ga ƙasarsa ba, saboda sun yi inuwa. To shi ake cewa jannatun. Kamar yadda Allah ya ce ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin. To asalin sunan lambu ne. To wanda yake nuna maka cewa lambu shi kansa ni'ima ne, saboda sunan lambu ne ya zama sunan aljanna. Don ita ma aljanna cikinta akwai lambuna kala-kala, akwai ƙoramai kala-kala. So da kan kace jannatun ya zama shine mufradi, wato singular. In kace jannatun ya zama jam'i, plural ne. Shi ake cewa jam'ul muannath salim, wato jam'i ne na ɓangaren mace. So jannatun, duk wanda ya imani ya aiki na ƙwarai, Suna da aljanna kala-kala, don aljanna daraja kala-kala ne. Aji ɗaya, biyu, uku, har aji 100 ne a aljanna. Class 1, class 2, 3, 4, har zuwa 100. A hadisin Muslim Annabi ya ce inna fil janna mi'a daraja. A cikin aljanna akwai daraja ɗaya guda 100. Wani haka da kansa ina ji yana buƙatar shi ko aji da ya ka bashi yayi. Amma Annabi ya ce idza sa'altumullah fas'aluhu fil firdaus a hadisin Bukhari. In za ku roƙi Allah, ku roƙe shi da babban masaki. Ka roƙi aljannan firdaus, ita ce gaba ɗaya ƙololuwar. Kar ka je ka roƙi ajin ƙarshe kuma ka rasa ka faɗa. Allah ya kiyaye faɗawa wuta. Shi yasa in za ka yi roƙon sama kake roƙa, kuma aikin saman kake yi. Don haka suna da aljanna tajiri da ke gudana min tahtiha, ƙarƙashin aljanna, al'anhar, akwai ƙorama kala-kala. Al'anhar shine ƙorama, wato an ce ƙorama shine kamar a ce kogunan abu da ake samu, ido da ke gudana. Sai ya ce al'anhar ƙwaya ɗaya, sai a ce annahar, wato ido da ke gudana kamar idon ruwa. In an ce al'anhar kuma ya zama ƙoramai, shi kuma ana ce masa jam'u taksir, jam'i ne nasu al'anhar. Allah subhanahu wataala bayyana cewa ƙoraman guda huɗu ne a cikin suratu Muhammad, suratul Qital.
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
fiha anharu. Allahu akbar. Allah ya ce mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, misalin aljannar da aka yi wa masu takawa alkawari. Fiha, a cikinta akwai anharun, ƙorama. Wannan shine fassarar ƙoraman a nan. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, a ciki akwai ƙorama na ruwa amma wanda yake ɗanɗanansa bai canja ba. Ruwa ne mai zaƙi amma natural zaƙi, ba wai shuga aka sa masa wani abu artificially ba. Allah ya ce ruwan ɗanɗanon bai canja ba. Kaga waɗannan ƙoramai guda huɗu ne. Kuma da aka zo na ruwa ba a ce fiha naharun ba, sai aka ce anharun, shi ma jam'i. Malamai suka ce in ka shiga ɓangaren ruwan, department ɗin ruwa ɗin, to shi ma ƙoraman kala-kala ne. Shi sa aka ce fiha anharun min ma'in, dan ba a kira ɗaya ba, shi ma ruwan ƙorama kala-kala ne. Ai ko a duniya launin ruwa kala-kala ne. In ka sha wani ruwan sai ka ji daban da wani. To idan ka shiga aljanna ruwa sai irin wanda ka zaba, gashi da zaƙi da ɗanɗano, kuma ƙorama kala-kala, kuma ba wanda aka sa shuga, haka Allah ya yi shi. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, sannan akwai ƙorama kala-kala na nono wanda ɗanɗanonsa bai canja ba. Nono da ka sani, ashe nono ni'ima ne. Ruwa babu kokonto shine abokin aiki, kuma babu ruwa babu rayuwa. So wannan ba sai an yi bayani ba. Na biyu sai nono. Nono ashe babban ni'ima ce, tun da shi ma akwai ƙoraman nono bayan nono. Malamai suka ce nono na iya zama kusan a duniya babu abincin da ya kai shi daraja, saboda fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata a gare shi, in ya ci kowane abinci a rayuwa yakan ci alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa abdili khairan minhu. Na gode wa Allah da ya ciyar da ni wannan, Allah ka canja mun da wanda ya fi alkhairi. Amma idan ya sha nono sai ce na gode wa Allah da ya shayar da ni wannan, ya Allah ka mun ƙari a cikinsa. Amma bai ce a canja ba, sai ce Allah ka ƙara mana. Da wannan malamai suka ce ashe shi nono in dai aka ce za a yi gaba a duniya to sai dai a koma baya, saboda shi a cikinsa bai neman canji sai dai ƙari. Shi yasa idan Allah ya sa ma kwaɗayin nono, ashe kenan ka dace, yana da amfani a jiki. So da haka akwai ƙorama na nono wanda ɗanɗanonsa bai canja ba kwata-kwata, bai yi tsami ba, ba wai kwana ya lalace ba. Wannan wani nono ne da ke cikin aljanna, darajarsa daban, baya tsami. Sai kuma me? Fiha min labanin lam yataghayyar wa anharun min khamrin Lazzatin lisharibina. Sai kuma akwai ƙorama ƙorama na giya wanda ke da daɗi ga masu sha. Giyar aljanna ba irin giyar duniya ba ne. Giyar duniya na bugar da hankali, amma ta aljanna ba ta bugar da hankali. Shi yasa a cikin wani asar ya tabbata wanda ke shan giyar duniya, ko da zai shiga aljanna, an haramtar masa da giyar aljanna. Amma wanda ya haramtar wa kansa giyar duniya baya sha, ya tsaya a wurin da Allah ya haramtar bai sha ba, to idan ya je aljanna zai sha giyar aljanna ya more. Allah ya ji kan Kala Rawu, ya ce shin ya shiga aljanna dan giya zai zama a cikin aljanna. Ya ce shi wallahi dan giya zai. To kaga laifinsa? Ba fa a duniya ba, aljanna ya ce zai zama dan giyan aljanna. Kaga laifi ne? Ya ce shi can zai riƙa wuni kogin giya zai zauna ya sha ya more. To kaga laifinsa a ciki? Ai bai sha na duniya ba, kuma bai ce dan giya a duniya ba, ya ce a aljanna. Kuma Allah ya ce akwai giyar aljanna, ya ce shi dan giyan aljanna ne. In za ka zama na biyunsa, bismillah, kai ma ka zama gogaggen dan giyan aljanna. Ai ba giyar duniya ba ne, giyar aljanna aka ce. A yanzu akwai laifi na ce Allah ya sa arama ya zama gogaggen dan giyan aljanna? A arama ba za ka yi abin ba? Ai daraja ne giyar aljanna, ai ni'ima ne, ba kaskanci ba ne. Sai mu roƙi Allah ya sa mu zama yan giyan aljanna, amma ba giyar duniya ba. Ai a aljanna ne fa Allah ya ce yayi. Kana ga Allah zai kai abin da bai da amfani aljanna? Kuma ga maka giyar aljanna da rubabbiyar dawa aka yi ta ne? Ai babu wani permutation a cikinta. Giya ce da Allah ya yi kuma ta 'yan aljanna ne, kuma yake musu tallan aljanna da giyar. Kuma ana ce Allah ya sa ka zama ɗan giyan aljanna, kana wasa? Ya Allah, Allah ka sa waɗannan 'yan wasu zama 'yan giyan aljanna. Amin. Wa anharun min asalin musaffa. Allah ya ce kuma akwai koguna da na ainihin zuma wacce da ke tatacciya ta aljanna. Kaga giyar aljanna babu kokwanton, ba irin giyar duniya ba ne ka tsaya bakin hanya kana don Allah original ce ko kuma don Allah ku gaya min gaskiya. Ka san duk mai sayin yanzu zuma sai yayi bayani, don Allah faɗi gaskiya, don Allah dan uwa ta gaske ne? A wallahi ta gaske ne, wallahi mu muka je jeji muka ɗebo. Kaga ta aljanna ba bukatan kai tambaya, kawai kai ka san wannan original ce. So da haka akwai kuma koguna na ainihin giyar aljanna, ƙoramai na giya na zumar aljanna. So da haka in ka je aljanna, ka je ka sha ruwan aljanna, ka wuce ka sha nonon aljanna, ka wuce ka sha giyar aljanna, ka dawo ka sha zuman aljanna. Kawai ka riƙa alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Duk wanda ya shiga aljanna, duk wahalan duniya an manta da ita, babu abin da za a tuna. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi a hadisin Bukhari ya ce za a zo da mutum da ya fi kowa jin daɗi a duniya. Idan ya shiga wuta, aka sa shi a wuta, ɗan shiga na moment ɗaya kawai, irin ya shiga na second 3, sai a tambaye shi, don Allah ka taɓa jin daɗi a duniya? Zai ce wallahi bai taɓa jin daɗi ba. Duk wanda ya shiga wutar lahira na second 3, duk jin daɗin duniya ya manta. Haka idan aka zo da wanda ya fi kowa wahala a duniya aka shigar da shi aljanna, idan ya shiga na 'yan seconds kaɗan, sai a ce don Allah ka taɓa shan wahala? Zai ce ni wallahi ban taɓa shan wahala a duniya ba, ya manta. Saboda ana manta wahala lokacin da ka sha ta. Idan ta zama theory, yanzu kawai tuno ta kake yi a memory, ka san ba wahala ba ce, don lokacin da kake sha ba haka take ba. To shi yasa duk wahalan duniya in ka shiga aljanna shikenan. Allah subhanahu wataala ya shigar da mu aljanna. Sai mu dage da roƙon Allah subhanahu wataala aljanna, kuma mu yi aikin aljanna. Duk waɗannan ƙoramai suna nan. Kuma a cikin aljanna fa duk abin da kake so za a baka. Lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Duk abin da kake so, yanzu kawai kana zaune aljanna sai ka ce ina so na ga mala'iku sun gina min masallacin Annur na Wuse 2 ginin zinare, kawai sai ka ga an gina maka. Shine ma duk abin da ka so a rayuwarka za a maka. Kawai ka ce ni yanzu Annur nake so in tuno a duniya, Allah sarki, bari mu ga Annur amma na zinare, sai ka ga an gina maka shi a gefen gidanka. Duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. A cikin hadisin Bukhari, annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce talakan aljanna, dan alaro din aljanna, dan abamu na fi sabilillahi aljanna in akwai ko wanda yafi kowa talauci a aljanna, ana tara masa jin daɗin da ya ninka duniya sau 10 ne a ciki. Shine mai karamar daraja a aljanna. Duk jin daɗin duniya da ka sani ana ninka bar 10 kamanta a duniya. Shine wanda yafi kowa talauci a aljanna. In dai akwai yan alaro iya a aljanna to su ne. To ai ita aljanna babbar aba ce. Shi yasa duk jin daɗin duniya in ba shiga aljanna ba an yi asara. Kuma duk wahalan duniya in dai ka shiga aljanna to ka manta da wahala din.
Allah subhanahu wataala ya samu aljanna. Kullama ruziqu minha, a koda yaushe aka azurta 'yan aljanna ɗin nan da 'ya'yan itatuwan aljanna. Ruziqu minha min thamaratin, kalmar ruzika fi'ili ne madi mabni lil majhul, wawun din a nan shine ke zuwa a matsayin na'ibul fa'il. A koda yaushe aka azurta su, wa ke azurta su? Saboda Allah yana turo musu kai tsaye, mala'ikun Allah suna kawowa. Akwai wildanun mukhalladuna suna nan aljanna. To maimakon a kira sunayen kawai, zaka ce a koda yaushe aka kawo musu arziki. Saboda haka kowa na iya kawo arzikin. Min samaratin, daga 'ya'yan itatuwan aljanna. Samara wannan shine dan ice, jam'in sai a ce thimar ko samaratun, duk yana iya ɗauka. In aka ba su 'ya'yan itatuwan aljanna rizqan, arziki daga wurin Allah, qalu, sai su ce hadha alladhi ruziqna min qabl, wannan shine aka azurta mu da shi ɗazun nan ma ai an kawo shigensa. In ya dandana sai ce abin iri ɗaya ne, amma wannan kuma ya fi zaƙi. Saboda ita aljanna ni'imarta, ni'imar yau ya fi na jiya, ni'imar gobe ya fi na yau, ni'imar jibi ya fi na gobe. Ita kullun ni'imar karuwa yake. Kai kanka aljannan kullun daɗin karuwa yake, baka jin cewa wai is boring. Shi kuma dan wuta kullun wutan fasaha da basira take karawa. Azabar yau ta fi ta jiya, ta gobe ta fi ta yau, azabar jibi ta fi ta gobe, haka take yi. To shi za su to irin wannan ya kawo. Ibnu Abbas ya ce sai su ɗauki dan icen suka taba su ce a a a, wannan yafi na jiya zaki. Idan kuma aka kawo gobe sai su ce a to kuma wannan ai yafi na wanda aka babu jiya zaki. Kullum abin da ake kawowa na gaba yafi na baya daɗi. Shine hadha alladhi ruziqna min qabl, irin wannan ne, amma bakin sai ya ce a a, wannan yafi daɗi. Babu ran da za a kawo maka wata ni'ima ka ce na jiya yafi na yau. Duk abin da aka kawo za ka tabbatar a a, wannan din yafi. Sai kuma gobe an kawo sai ka ce to ya aka yi kuma yafi na jiyan daɗi? To wannan shine ni'imar aljanna, haka za a yi ta kawo mutum. Kuma ita aljanna ko bakar magana ba ka ji. La yamassuhum fiha nasabun, babu wani abu, ba mai gaba da kai ko kiyayya. Wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin. Irin hasada a duniya, wani ya samu promotion, wani bai samu ba, wani ya yi gida, wani bai ba, ana hasada da kai. Aljanna babu hasada, saboda kowa abin da yake buƙata ya samu, to zai hasada da wani? Babu wani wahala. Allah ya ce ba wani wahalan da ke shafan mutane aljanna, ba abin da sai an dafa, babu wannan. So da haka kana cikin aljanna kawai abin da ka so shi kake ake kawo maka. Kana zaune da iyalanka na aljanna, in suka shiga aljanna su ne matanka aljanna na farko. Iyalanka sai ku zauna kuna taɗi, tana cewa mai gida yaya lokacin da a duniya ɗin nan masara ta ƙare, ya aka yi shinkafa ta ƙare ɗin nan, yaya lokacin da ake bin mu bashin nan, mai gida yaya lokacin da ba a biya salarin nan ba, mai gida yaya time da aka yi terminating aikin kan nan. Sai kana tuno wahalhalu, tana baka labari, ah, ashe mun manta, ashe an yi haka fa. Kawai tunowa kake, memorin kake tuna, amma aljanna ba ruwanka da wannan. Babu cefa ne aljanna, babu biyan gidan haya, bare ƙarshen shekara a ce za a ƙara kuɗi, landlord ya ƙara kuɗi, babu wannan a cikin aljanna. Ba ɗauke wuta a cikin aljanna, ba wanda zai ɗauke maka. So da haka kenan faɗar yara, babu NEPA a aljanna, don haka ba mai ɗauke wuta a gidanka, ba biyan kuɗin ruwa a aljanna, duk wannan babu. Babu biyan school fees ɗin yara, duk wannan matsala ne. To duk wannan babu aljanna. Jama'a, ai ni'ima ta kai ni'ima ko? To waɗannan dattawa, duk wanda ka ce babu wannan aljanna, sai ga dattijo ya gyara zama ya ce Allahu akbar, Allah ya ba mu. Amma idan yara kake wa'azi kuma ba wannan suke buƙata ba, saboda in baka iya wa'azi ba sai ka je kana cewa yaro babu biyan gidan kuɗin haya a aljanna, yana biya ne a duniya? Ka ce babu cefane aljanna, a duniya yana cefane ne? Babu biyan school fees, yana yi a duniya ne? Ba zai fahimce ka ba. Wani aminin mu ya je yi wa wa'azi yara wa'azi a islamiyya kanana, wai sai ke gaya musu babu cefane a aljanna, babu biyan gidan haya, babu jinya, babu biyan medical abubuwa, babu biyan school fees, babu cin bashi. Ya kai yana ta bayani, duk bai dame su ba, saboda bai burge su ba, saboda a duniya ba sa wannan. Dattijo ne in ka ce babu sai ya fahimce ka sosai, don ya san matsalar wannan a duniya. Sanda ya gama sai wani yaro ya daga hannu. Da ya daga hannu sai ya ce, "Malam, ana wasa da biri a aljanna?" Sai ya ce masa, "Na'am, ana wasa da biri." To duk ajin sai ya rude da dariya, kowa yana murna cewa za a yi wasa da biri a aljanna. Saboda shi yaro in kace akwai biri za a bashi a aljanna, to ni'ima ta kai ni'ima. To amma yanzu kuskure faru ka samu daraktan masallacin nan da liman ka ce za a ba su biri a aljanna, ai ya zama punishment. Ka samu dattijo da furfura ka ce in ka je aljanna za a baka biri ka yi wasa da shi, ai punishment ne, ba zai fahimce ka ba. To shi yaro biri za ka ce masa, kana bayani ka ce akwai wasa da biri a aljanna, akwai wasa in kana son ɗan kare za a baka, akwai Mobile phone a aljanna, akwai remote control a aljanna za a baka ka danna, akwai mota da za a baka aljanna za ka shiga cikin mayafinka ka lulluɓu da ita. To haka yake so, saboda in ka bashi motar ka baya so, a waje take kwana. Ka bashi mota bata wuce handset ba da zai shiga mayafi su kwana tare aljihunsa, to shine ni'ima. To shi yasa dole kuma fa zaka gaya wa yara aljanna sai ka sanya zaka faɗa, ba ce fa ne zaka faɗa ko biyan landlord ba, wannan daman a duniya ma ba sa yi, bai shafe su ba, kai ne dattijo ya shafe ka. Qalu hadha alladhi rizqna min qabl. Allah ya ce wa utubihi mutashabiha, ana zuwa musu da waɗannan abubuwa a cikin aljanna din mutashabiha. Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce suna kama da juna a cikin aljanna. In aka kawo maka kayan jin daɗi a cikin aljanna zaka ga yana kama da juna, amma a ɗanɗanon ba ɗaya ba ne. Ana kawo lemo, in ka san lemon duniya sai ka ce a'a, wannan ai yayi kama da lemon duniya, amma kana sha a baki sai ya gane a wannan ba na duniyan ba ne. In ka ce kana so a kawo maka abarba, ana kawowa mutashabiha na kama da juna, kana gani ka san abarba ce, amma daga ka ɗora akan harshen ka sai ka ce a'a, wannan ba irin ta duniyan ba ne. Shine mutashabiha, a sunan iri ɗaya ne. Idan idan ka ya gani zai iya gane wannan irin wacce ce, amma harshen ka daga ka taba sai ya gane to abin ba ɗaya ba ne. Amma suna da siffa kana iya ganewa, amma ba za ka iya gane akan harshe ba. Sai ka gane cewa ashe kenan wahala muka yi ta yi da kuɗin mu muna sayan abarba a duniya, muna sayan lemo da ayaba, ashe wahala muka yi ta sha, ashe wahala ne aka yi ta hada muna shan fruit salad, ashe wahala ne. Saboda ka ɗanɗana na aljanna sai ka gane ashe a duniya kaman kunun maɗaci kake sha. To shine sai mutum ya ce a'a kai, ashe haka muka zauna da kuɗin ka ka saya, kuma mutum ga wannan najiransa a nan wurin. To yasa duk abin da baka samu ba ni'ima a duniya, ka bari ka je aljanna ka ga abin mamaki. Kowa his excellency ne a cikin aljanna, babu wani wanda yake ba mulki ba, kowa mai mulki ne. Walahum, kuma suna da shi, fiha, a ciki, azwajun, abokanan aure. Idan namiji ne za a bashi matan aljanna, su ne azwaj. Asali a harshen Larabci kalmar zaujun yana ɗaukan namiji da mace. Ƙa'ida malaman fara'id na raba gado suka fara sa zaujatun mace, wannan ta'un na ƙarshe su suke ƙarawa, saboda idan suka yi jadawali database suna raba gado na kamar an yi creating database, mutum ya rasu ya bar uwa da uba ya bar mata, ko kuma a ce ɗa ya rasu ya bar uwa da uba, ko kuma a ce misali mace ta rasu ta bar miji da kaza. To sai suka buɗe table ɗin suka yi kaman zaujin namiji, zaujin mace, sai a samu confusion, sai ka yi kuskuren sa rabon namiji a mace, na mace a namiji. To sai suka ƙara ta'un sai zama zaujin namiji, zaujatun mace. Larabci ya yarda da haka, amma asalin Larabcin Ƙur'ani zaujin namiji ne, zaujin mace. Uskun anta wa zaujukal janna, ba a ce wa zaujatuka ba, sai ce wa zaujin. Kuma rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina, ba a ce zaujatuna ba, ba a ce rabbana hablana min zaujatina ba, sai aka ce min azwajina. Kuma sai ya ce wa aslahna lahu zauja, bai ce zaujatahu ba. So da asalin Qur'ani idan ya zo zaujin namiji, zaujin mace, a nan babu bambanci na gender. In plural ne aka ce azwaj ya zama jam'u taksir, ya ɗauki namiji ya ɗauki mace. Mata sai ka ce azwajin, maza sai ka ce azwajin. Da wannan wasu malamai don su kwantarwa mata hankali sukan ce Qur'ani da ya zo ya kira azwaj, ai bai ce kaɗai wa maza ne banda mata ba, tunda duka ya ɗaukan maza da mata. Ita mace duk abin da take so na jin daɗi a cikin aljanna za a bata. To mata sai su ce ai akwai hurul ain a cikin aljanna, to yayi sufa? Wasu malamai suka ce to ko hurul aini da Allah ya ba wa maza, mata suna da rabo irin nasu. Saboda me? Saboda ya ce lilladina ahsanul husna wa ziyada, kuma lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Abinda kake so aljanna Allah zai providing for you. Babu abin da zaka so aljanna ba za a baka shi ba. In dai aljanna ne, babu wata ni'ima da kake buƙata da babu ita. Shi yasa a cikin aljanna in ga maza ne akwai matan hurul ain. Fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne duk iya son jin daɗi bai taba jin labari ba, duk iya kirkirar labarin mai labari ya kirkiri labari bai isa ya kirkiri irin ni'imar da ke cikin aljanna ba. Duk iya kirkirar labarin mutum ka ce zauna ka kirkiri kololuwan ni'ima, idan ya gama to bai daɗin aljanna ba. Zuciyar ɗan adam duk iya hakaito daɗi da ta yi, Annabi ce ba za ta iya hakaito daɗin cikin aljanna ba.
Shine wala khatar ala qalbi bashar. Za a ba mutum hurul ini. Shi yasa Allah ya bayyana siffar su a cikin suratul Waqi'a: inna ansha'na hunna.
إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين.
Allah ya ce inna an sha'ana hunna insha'a, lalle mu muka halicce su halitta ta musamman, waja'alna hunna abukara, muka sanya su ‘yan mata ne, ba su taɓa sanin wani namiji a rayuwa ba, wanda kuma suke tsarorin juna. Allah ya ce li ashabil yamin, Allah ka samu a cikinsu. Duk waɗannan ni'ima na waɗanda suke ashabul yamin Allah ya tanada, ba na kowa da kowa ba, kawai nasu ne. Wa kawa'iba atraba, duka su ne, ka amsalin lu'lu'il maknun. Duka waɗannan ni'imomin ne Allah yake describing matan aljanna. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce mutum na zuwa aljanna za a fara bashi guda biyu matan aljanna. Amma fa iyalanka na duniya su ne masu me? Su ne shugabannin matan aljanna. Idan ka shiga aljanna, matanka suka shiga, waɗannan hurul ini suna ƙarƙashin matan ka na duniya ne. Su iyalanka ke zama su riƙa ba hurul ini umarni, a yi kaza, a bar kaza, muna so a yi kaza, duk waɗannan komai shi ne. Su waɗannan hurul ini don ba su zo duniya sun sha wahala ba, so akwai wannan ƙarancin experience na rayuwar duniya. Duk wanda ya gogu a duniya ya ba ɗaya ne da wanda ya samu kansa a can ba. Kawai a ce mutum ya rayu bai san ɗauke wuta ba, bai san yan kwanta-kwanta an tara hanya ya juya da mota ba, bai san biyan haya ba, bai san ɗauke ruwa ba, duk waɗannan fitintunin rayuwar ba su sani ba. Ashe akwai ƙarancin experience da ya dace matan ka na duniya su jagorance su. So da haka matan aljanna su suke sama da hurul ain. Kuma su Allah ya bayyana cewa mutahharatun, azwajin mutahhara. Kalmar mutahhara yafi a ce tahiratun. In ka ce tahira, mai tsarki, mutahharatun wanda Allah ya riga ya tsarkake ta tun asali. Wannan ismul maf'ul ne, mutahharatun ala wadani mufa'alatun. Amma in ka ce tahiratun, ala wadani fa'ilatun. So da haka siga na mutahhara, wanda tun asali Allah ya riga tsarkake ta, ismul maf'ul ne. Su tsarkakakku ne. Matan aljanna ba sa kaki, balle su yi bawali, balle su yi bayan gida, duk waɗannan ba sa yi. Siffar su idan mutum ya tashi suna ne yadda ka san wani irin fatan halittar jikinsu, tunda ba su sha wahala ba, aljanna suke. Idan kana son gyara hula, a jikin ɓargonta kake gyara hula, sai kai haka, ka tsaya dakata a gari, sai ka gyara hular. Wani ustazu ya gyara zama sosai. Da ya gyara zama ya matsa ya matsa, ya ce Allahu akbar, ina ji abin yayi go. To wannan shine ni'imar da Allah ya halatta aljanna. Shi yasa dukkan wani abu na duniya na sabon Allah mu haƙura da shi, saboda rayuwar duniya yar kaɗan ne, ta aljanna fa ba ta da iyaka, babu ran da take karewa. Ita rayuwar duniya yar kaɗan ne. Manzon Allah sallallahu alaihi a cikin hadisin Tirmidhi rahimahullah yake cewa ma ana fi duniya illa karakibin qad istadalla tahta shajara thumma raha fatarakaha. Ni a duniya ba komai ba ne, rayuwar duniya kamar mutum ne yana tafiya a jeji, sai ya ji ya gaji akan dabbarsa, sai ya sauka gindin bishiya, sai ya dan huta. Da ya dan huta da rana, sai ya koma kan dabban ya wuce. Dan hutu gindin bishiya da matafi yake a jeji shine kwatankwacin rayuwar duniya gabaki ɗayanta. Duk duniya gaba ɗaya shine kwatankwacin hutu da wanda ya gaji a gindin bishiya ya wuce. Me yasa za ta yaudare mu? Mutuwa fa practical ne yanzu, ba theory ba ne. Babu bukatan aya ko hadisi, kai ka san ko makwabcinka ya rasu, ko wanka, ko kaninka, ko kawunka, ko baffanka, ko mahaifi, ko mahaifiya, ko kakannu. Babu wanda zai ce ga babansa, ina kakanka gashi, kakan babanka gashi, kakan kakanka gashi, kakan. Akwai wanda ke da wannan? Ashe kenan tabbas ce ita. Ba bukatan aya ko hadisi, ta taba gidanku, ta taba zuriyarku, babu wanda ba taɓa musu ba. Shi yasa Qur'ani ya zo bai ce maka wallahi zaka mutu, saboda wannan ba buƙatar rantsuwa, saboda idan kama ya gani. Idan ƙarfi na hana mutuwa, akwai wanda ya fi ka ƙarfi ya tafi. Idan tsoron Allah na hana mutuwa, ina manzon Allah yake sallallahu alaihi ya koma zuwa ga Allah. Idan ƙarfin mulki na hana mutuwa, ina Fir'auna da yake da soja alf alf wa mi'atai alf? Idan yana bacci a gida, personal security sa mutum miliyan 1.200 ne.
1,200,000 ke gadin gidansa idan yana bacci. Wannan 8 ɗinsa kenan da suke gadi a dare in yana bacci after working hours. Mutum 1,200,000 ya koma zuwa ga Allah. Idan dukiya na hana mutuwa, ina Karuna da shi bankin ma nasa ne? Dukiya bai san ƙarshen ta ba, ya koma zuwa ga Allah. So shi yasa bin Allah bai hana mutuwa, sabon Allah bai hanawa. Ajali ne idan yi dole a tafi. Amma abun shine bayan fa mutuwar akwai wata rayuwa a lahira. To kuma waccan rayuwa ita ce tabbas, wannan ba tabbas ba ne, don wannan tana da ƙarshe. Yanzu mai iya yiwa ne a masallacin akwai da ba za a yi magariba da shi ba. A shi kenan tabbas duniya babu tabbas a cikinta, in dai ba za a iya magariba da wani ba. Kuma kowa a cikinmu ya amince anytime zai iya barin duniya, saboda babu wanda ba ta wasa mutuwar fuju'a ba. Ka rabu da mutum ko ka yi magana da shi ko kwanaki kaɗan, kawai ka ga ya rasu. Ka shiga social media ka ga Facebook page ɗinsa yana nan, sai ta'aziyya ake, shikenan kuma ya tafi, ba kuma yadda za a iya dawo. Kuma tun da ake tafiyar nan babu fa wanda ya je lahira ya bugo waya. Wannan mu riƙa tuna wannan. Duk waɗanda suke sanannu a wajen kimiyya, babu wanda ya je lahira ya yi phone call, ya kira iyalansa aka ce fa ya tafi amma ya samu ya yi waya. Duk waɗanda suke masana kimiyya a duniya da suka kera na'urori sun je, babu wanda ya email har yau, babu wanda ya text message har yau, babu wani wanda ya je can aka yi bala'i ya dawo. Har yanzu kowa ya ji shiru kamar an shuka dusa. Kai ka san akwai magana a wurin. Tun da ake tafiya babu phone call, babu text message, ko miss call ba a yi ba, ba a taɓa yi ba. Kuma kai in ka ga miss call ɗin mace ce, ka san ba shi ya bugo ba. Kuma babu wanda ya je can ko da dabarbaru ya samu koda internet ɗin airport ɗin lahira ya maka email, ba a samu ba har yanzu. Tun da ake tafiya shiru, babu wanda ya sako. Ai maganar babba ce. A nan kadai aka tsaya ishe mu wa'azi. Kuma tun ba a haife mu ba ake tafiya, tun muna ƙanana ake tafiya, har muka yi wayo ake tafiya, kuma har a yanzu ba mu samu wanda ya je can ya ba mu labarin me ke faruwa ba. Kuma tafiya ake yi. Jama'a, wannan bai sai ta da hankalinmu ba? Mafitar ɗaya ne fa kawai, shine mu bi Allah. In muka bi shi mun yi nasarar tafiya. Amma duk inda akwai wasa a wurin, da an samu wani gogaggen injiniya ko hardware engineer ko software engineer da zai je can ko da dabarbaru ya yi email ko ya yi text message ko ma ya bugo waya a ce wallahi ya tafi lahira amma ya yi waya, da sai an samu wanda zai je can ya yi dabara. Amma fa har yanzu babu wanda ya yi. Kuma duk wanda suka kera technology da farko suna can, amma babu wanda ya yi. To wanda yake gaya mana fa lalle a can nan akwai magana. Ingancin rayuwar can shine yaya muka bauta wa Allah a duniya. Kawai bautar mu wannan a duniyan nan, anan ake gina lahira. Yaya muka rayu a duniya, waɗanne irin ayyuka muka yi a duniya, wannan shine zai saving ɗinmu a lahira insha Allah ta'ala. But as long as ba mu duba duniyar mu ba, ba za mu je lahira mu shirya ba. A nan duniya ake shiryawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon shiryawa. Allah ya ce za a ba su waɗannan wa hum fiha khaliduna, a cikin aljanna kuma za su dawwama dindindin, ba a fita a cikinta. Ba mutumin da zai shiga aljanna a ce yanzu an fasa baka, zo ka koma wuri kaza, babu. In dai aka shiga aljanna ba a fita. Amma ita wuta ce akwai musulman da za su shiga saboda sun yi manyan zunubai, daga baya in sun kammala remedials ɗinsu sai a dawo da su aljanna. Amma ita aljanna aka shiga cikinta babu ranar fita. Ba wanda za a ce za ka je aljanna kai shekara kaza daga nan ka koma wuta. A'a, duk wanda ya shiga aljanna daga ranar ya gama komai, babu wani abin da ya saura masa. Kawai kana shiga aljanna rayuwa ta kare, ba komai. Akwai waɗanda Allah yake musu ni'ima, in ma za su shiga aljanna ko hisabi ba a musu. In suka zo gaba ga Allah kawai hisabi ba a yi, littafin aikin suna rufe, sai Allah ya ce udkhuluha bi salam, kawai ku shiga cikin da cikin aminci, saboda sun mi wa Allah biyayya yadda yake so, aikin su ba zai duba ba. Shi yasa hadisi na manzon Allah ya tabbatar da masu shiga aljanna babu hisabi babu azabiya ana samun mutum 70,000. A wani hadisi ingantacce a cikin littafin Sahih ta haƙiƙin Riyadu Salihina da kuma sharhan Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala da sharha na Fathul Majid, annabi ya ce ya roƙi Allah daga 70,000 a ƙara mar 70,000 sau 70,000, Allah ya amsa masa. Shine masu shiga aljanna ba hisabi babu azaba. Akwai mutum biliyan 4 da miliyan 900 a cikin al'umman nan, babu hisabi babu azaba. Allah subhanahu wata'ala ya samu a cikin su, ya samu shiga cikin ta dindindin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم.